الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa ma wannan masallaci mai albarka yau 17 ga watan Rajab, hijira 1443, domin ci gaba da karatun tafsir na Alƙur'ani mai girma. Muna nan cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 138. Yau za mu tashi farkon aya ta 139, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى؟ قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله؟ وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت، لها ما كسبت ولكم ما كسبتم، ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Ubangiji madaukakin sarki yake cewa: قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana faɗa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cewa ya faɗa wa kafirai: قل أتحاجوننا في الله, shin yanzu kwa rinka jayayya da mu akan ilahantakar Allah subhanahu wa ta'ala, akan kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala shi shi kaɗai ne tilo, ba shi da abokin tarayya, ku rinka musaitan mu akan wannan? Wa huwa rabbuna wa rabbukum, bayan kun san cewa Allah shine Ubangijinmu, kuma shine Ubangijinmu, shine mai rainon mu, kuma shine mai rainon ku. Walana a'maluna, ku sani ayyukan da muka aikata gaba ɗaya gare mu suke, kowa za a saka masa da irin abin da ya aikata. Walakum a'malukum, kuma za a saka muku da irin abin da kuka aikata. Wa nahnu lahu mukhlisun, hakika mu masu ikilasi, masu tsarkake addini ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ma Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya musu raddi, Ya nuna musu cewa wannan mujadala da wannan jayayya da kuke akan abin da kuke da tabbacin gaskiyarsa, kuka sami yaƙininsa a cikin littattafanku, to ku sani fa za a saka muku da irin aikin da kuke. Haka mu ma kiranmu da muke da kaza da sauransu da aikata daidai, Ubangiji zai saka mana da irin abin da muka aikata. Aljaza'u min jinsil amal, sakamako yana zuwa ne daga irin aikin da mutum yi. Ba zai yi ba mutum bai aikata daidai bai ce kuma yana so ya aikata ya ga daidai. Ina fata an gane, duk abin da ka aikata, a kamar yadda Hausawa suke cewa abin da ka shuka shi za ka girbe. Ina fata an gane. Sannan sai Ubangiji ya ƙara gaya musu sun sani cewa Allah shine Ar-Rabb, shine Al-Khaliq, shine Ar-Raziq. Duk kun sani ba wanda yake ba da waɗannan abubuwan sai Allah shi shi kaɗai. To me yasa ba za ku zo ku bauta wa Ubangiji subhanahu wataala shi shi kaɗai ba, ku tsarkake addini zuwa gare shi? Am taquluna inna Ibrahim, bari dai ku dai kuna cewa hakika Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbat da jikokinsu gaba ɗaya kuna cewa da su hudan au nasara. Wasu ku ce Yahudawa ne, wasu ku ce me Nasara ne. Ina fata an gane, kuna rarraba musu addinai kala-kala irin wanda ya dace da ra'ayinku. Yau ku sa su a gida kaza, gobe ku sa su a gida kaza, haka da sauransu. Ubangiji ya ce kul antum a'lamu amillah, ku ne kuka fi sani ko Allah subhanahu wa ta'ala? Dai mun san Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya gaya mana ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan muslima. Allah ya ce Annabi Ibrahim ba baya addinin Yahudawa, sannan baya addinin Nasara, a'a, yana yin addini ne wanda ya taho da gurin Allah subhanahu wataala tsarkakakke. Allah ya faɗi wannan, ko kuma a'a kun ce a'a ai Annabi Ibrahim akan Yahudanci yake ko akan Nasara yake. A antum a'lamu amillah, ku ne kuka fi sani ko ku a Ubangiji madaukakin sarki shine ya fi sani? Sai Ubangiji ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, wa ya fi girman zalunci sama da mutumin da ya ɓoye shaidar da ya santa a gurin Allah subhanahu wa ta'ala? Ma'ana a nan akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko, sun karanta a cikin littafinsu cewa Annabi Ibrahim bayi addinin Yahudawa ba, bal ya yi tawaye ne ma gare shi. Bai yi addinin Nasara ba, ya yi tawaye ne gare shi. Ya yi addini ne wanda yake na gaskiya da gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sun karanta wannan a cikin littafin, na fata an gane, sai suka ɓoye. To wannan ɓoye gaskiyar da suka yi sai ya jawo musu suka zalunci kansu da musaitar ilahantakar Allah subhanahu wa ta'ala. Ai kamar yadda muka sani, shi zulm yana da nau'i kala-kala. Akwai zulm na cewa mutum ya zalunci kansa ta hanyar haramta wa kansa shiga aljanna. Wannan shine zalunci na shirka. Inna shirka la zulmun azim. Hakika shirka zalunci ne mai girma. Duk wanda ya mutu yana yi ba zai shiga aljanna ba. Dama ai ta'arifin Abdul shine wada'u shay fi ghairi muhalli, ka ajiye abu a inda ba a muhallinsa ba. A kun ga wannan nau'i ne na gudu, nau'i ne na zalunci. To wani zalunci ne ya fi wannan zaluncin girma? Mutum ya zalunci kansa ya yi aikin da wuta zai fada, Allah kiyaye. Ba zaluncin da ya fi wannan. Na biyu shine kai laifi ga Allah subhanahu wa ta'ala, laifin da zai jawo maka zunubi, a rubuta maka zunubi ko makamancin haka. Kuma kun ga wannan shi ma nau'i ne na zalunci, amma bai kai wancan ba. Ina fata an gane, bai kai wancan ba. Shi yasa a wani lokacin kana karanta littafin tauhid sai ka dace kufurin duna kufurin, kafircin da bai kai kafirci ba, ma'ana wanda bai kai ya fitar da mutum daga cikin addini ba, amma dai ya yi laifin da idan irin wannan laifin suka rinka taruwa, suka rinka taruwa, za su iya kai shi gidan wuta ko da zaman fursuna ne. A ce zai shekara 10 ko zai shekara 50 ko shekara 1000, sai an gama ƙone wannan zunuban nasa, sannan sai a ɗauko shi a rayar da shi, sai ya tafi ainihin gidan aljanna.
Shiga aljanna daga baya. Kawai abin da kaɗai za a karanta masa shine in ba aka ce zai yi kwana ɗaya a cikin wutar, to kamar shekara 1000 ne. Ka alfi sana, inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yini ɗaya na lahira daidai yake da shekara 1000 ta duniya. Idan kan aka ce zai yi kwana 10, shekara 10,000 zai yi. Aka ce kwana 50 zai a wuta, shekara 50,000 zai yi. Allah ya raba mu da wuta ko da da gani ne. Allah ya tseratar da mu gaban wuta. Na sai Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Ubangiji subhanahu wataala ba marabkani ba ne da duk abin da kuke aikatawa, ma'ana duk abin da kuke aikata bai fita daga cikin ilimin Allah ba. Allah ya san shi kuma ya rubuta shi, zai muku sakamako irin abin da kuka aikata. Na fata gane. Shi yasa har kullum abin da ake buƙatar mutum shine ka rinka yi wa kanka kirdadan daidai, tsayawa akan daidai da tabbatuwa akan daidai, don kai ma sakamakon ka ya zama mai kyau. In aiki ya zama mai kyau, sakamako zai zama mai kyau. In aiki ya zama mummuna, sakamako zai zama mummuna. Duk irin wanda zai zo ya sa baki a duniya, ya sa a kare ka, ya hana, ya tare, to a iya nan in an je kiyama ba shi da katakus, bai isa ba, sai dai ya zuba ido. Tuni Ubangiji subhanahu wataala ya musu raddi, ya ce ha antum haula jadaltum anhum fil hayati dunya wa man yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamah. Waye zai iya ja da Allah a ranar tashin alkiyama? In Allah ya cakumo mutum ya zo ya bayyana masa laifinsa, aka yi kaza, aka faɗi hukuncinsa, waye zai iya hanawa a yi? Babu wanda zai iya hanawa a yi. To irin wannan siffar ta Yahudawa ita ce duk mutumin da baya son gaskiya za ku ga yana siffanta da irin wannan siffar. Hatta a yau ana yi, sai ga ana Musa gaskiya, a lalle sai an tabbatar da ƙarya. Kaga mutum yana ta jijiyar wuya, dole sai ya tabbatar da abin da yake ya san ba daidai ba ne, ya san kaza kaza da sauransu. Sannan yana da hanyoyi da usulubin da zai wawantar da wanda suke masu ima, masu hankali, ya wawantar da su, ya nuna cewa yanzu yayi ba su gane ba. Ba wai dan su wawaye din ba ne, sai dai dan shi ne yake rai cewa ya wawantar da su ko yayi kaza ko makamancin haka. Ina fata an gane karatu. Ba ku gani ba abin da ke faruwa a yau? Wani bawan Allah da ya kashe wata yarinya, kiri-kiri aka je kotu, ya furta, ya yi bayani, ya faɗi komai, ya faɗi duk inda aka yi da duk abin da ya faru, aka je aka ɗauko gawar yarinyar nan. Sai kuma a yau sai a dawo a ce da mu wai ya musa abin da ya faɗa. A fata an gane. Ku duba ku ga fa yadda ake musaitar gaskiya. Wai ya musa wannan abin, ba haka ba ne. Yanzu sai an zo an bi diddigi, sai an kawo shaida, sai an yi kaza kaza da sauransu. Kaga ya kamata sai su fito su ce wannan abin da muka ɗauko a cikin buhu dama mage ce, ba yarinyar bacci ko yawwa. Ya kamata su fara faɗan wannan na cikin buhun nan mage ce, katon muzuru ne, ya ta girma, ya ta girma, har dai haka sai aka binne shi, sai aka ɗauko shi. Sannan wannan makarantar da aka je aka ɗauko ba tasa bace, ba shi ne shugaba ba. Ina fata an gane karatu. Ai ko alal aƙalli ba a ce ba shi yayi ba, ba zai yiwu a je a yi abu a cikin makaranta ba tare da shugaba ya sani ba. Ba zai yiwu ba. Ba wai ina sanin shugaban dole sai ya tura ba. Ana cewa kaza ya faru, an ɗauko shi a guri kaza, zai yi record ya tuno cewa makullin guri kaza akwai a hannun wani, akwai a hannun wani, akwai a hannun wani. Sai a kira wasu, sai su amsa query, sai a tuhume su, sai a gaya abin ya kasance. Amma duk abu a wawantar da hankalin mutane saboda wani abu da ake so. Yaushe aka taɓa ɗaukar mutum ya gama ikirari? Malamai suke cewa itirafi shine jagoran hukunci. Daga zarar mai laifi ya riga ya yi itirafi, ba abin da ake jira illa a zartar da hukunci. Amma a ce to yanzu gashi ka faɗa, hukunci ya tabbata gare ka, amma kana da iko za ka iya ɗaukar lauya, za ka iya ɗaukar ƙara. Kaga wannan duk ƙofa ce ta a tare abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ta a tare hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai a rinka wawantar da hankalin mutane.
Yau a ce kaza, gobe kaza, gata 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 gata, da haka har sai an manta, baka ma san sanda za a sake shi ya ci gaba da rayuwarsa ba. Ta kuma dama wannan shine abin da yake sa duk wata shigantaka take ci gaba a ƙasar su, saboda in na yi ma na san ba wani abu, a kan tebur ne za a baje a gama. Na fata an gane. Mutum sai ya kashe maka dan uwa, sai ku je police station a kulle ka, a sake shi. Ƙwarai kuwa, alkali ya zauna kan tebur yana karanta statement, ya ce ina ne wannan mai keken da ya kaɗa mai mota, kuma ya zuru ya murji. A haka kuma dole za a yi kes ɗin, kuma dole ka yarda cewa kai ne mai keken da ka kaɗa mai mota. A rinka karantawa ana kaza da sauransu. A kai mutum police station a ce laifinka kaza, laifinka kaza, laifinka kaza, dole kuma sai ka sa hannu. In baka sa hannu ba a yi maka duka. Ce dole sai ka haƙura ka yarda cewa wannan laifinka ne. Yaushe za mu kulle, yaushe za mu samu taimakon Allah subhanahu wataala irin wannan? Dole sai mun dawo mun koma ga Allah, mun zartar da hukuncin Allah, sai mu zauna lafiya. Duk tausayin mutum, duk sanka ga ɗan adam, ka kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Mace ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi itirafi da laifinta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ta je har sai ta yayi. Lokacin da ta yayi dan, aka karɓa aka ajiye, aka je aka jefe ta, aka yi mata sallah, aka kai ta makabarta. Wannan sai ya zama alal aƙalli ita an ta barranta. In Allah in tuban mai kyau ta yi, sai ya zama a gurin Allah ta kuɓuta. Wataƙila wannan ya zama dalilin shiga ta aljanna. Sannan ku a duniya ɗin za ku mutane za su kiyaye aikata irin wannan albasha. Ina fata an gane. Amma ana buɗe baki ana magana sai a ce ai musulunci ta'addanci ne, musulunci ya yi kira a yi jihadi, musulunci ya ce a kashe rai, musulunci ya ce kaza, saboda haka wannan babu adalci a ciki, ya kamata a canja a gyara saboda kar a rinka samun matsala, kar kaza kar kaza da sauransu. Ina fata an gane. Ba mu san kuma a Maiduguri me aka yi ba, mutanen da aka kashe. Ba mu san shi wani suna suka raɗa masa ba, shi to me yake da suna, zalunci ne ko a'a adalci aka yi? Me aka yi a Zamfara ya sunansa? Abin da ake a Katsina ya sunansa? Ina fata an gane. Wani Allah sai ka ce a iya Maiduguri an kashe mutanen da kaf yaƙin da aka yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ba a kashe adadin wannan mutanen ba. Amma yanzu mutum yana tashi magana sai ya ce wancan ne ba musulunci ba, wannan kaza kaza, sai ta kawo maka wasu kwane-kwane da wasu kaza da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka waɗannan bayan Allah, Ubangiji ya ce tilka ummatun qad khalat, wani al'ummar sun riga sun tafi, sun shuɗe, sai dai karnukansu da suke musu haushi a yau. Akwai ire-iren karnukansu da suke da'awa irin nasu, suke yin aiki irin nasu, don su ma su tabbatar da abin da suke so su tabbatar. To duka kyala mutum a iya gidan duniya ne, wallahi abin in ya je gurin Allah subhanahu wataala ba shi da hanyar da zai kuɓutar da kansa, sai Ubangiji ya masa hukuma da abun da ya dace da shi. Kuma ita dama rayuwa mai ake fata shine in je gurin Allah subhanahu wataala lafiya lau, bi kalbin salim, in kuɓuta, ba duniyar ake kallo ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce laha ma kasabat, abin da ta tsururuta yana gare ta, walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka tsururuta kuka aikata yana gare ku. Wala tus'aluna amma kanu ya'malu, ba za a tambaye ku ba game da aika-aikar da suke yi. A nan abin da zan ƙara mana shi ne, duk lokacin da ake aikata ɓarna ka ji alal aƙalli ba ka ji haushi a ranka ba, to kana da ruwa a cikin wannan ɓarnar. Kada mutum ya zo ya ce ai shi kenan alƙalai ne ba su hukunci ba, ba a yi kaza ba, ni babu ruwa na, su za a tambaya. In dai a zuciyarka baka ji haushi ba, to lalle kai ma kana da gudunmawa, kana da ruwa a ciki. Wanda kuma shine mataki na ƙarshe na imani. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walaysa wala wara'a zalika habbata kardalin min al-iman. Bayan mutum ya ji haushi a ransa, to babu imani daga wannan daidai da ƙwayar komayya. Ƙwayar komayya shine wannan abin da suke shigowa ta windo an buɗe, suke yawo ƙananu ƙananu, a haka za a gansu. Amma in ka je ka kamo guda 1000, in ka kalla ba abin da za ka gani. To duk guda ɗaya ita ce ƙwayar komayya. To a irin wannan, duk wanda bai ji haushin barna ba, ba shi da imani daidai da ƙwayar komayya.
Na fata an gane, ana kashe mutane a kaza baka ji haushi ba, an yi kaza baka ji haushi ba, an yi hukunci ba daidai ba baka ji haushi ba, an yi kaza baka ji haushi ba, to alama ce ta cewa babu imani. Allah subhanahu wataala ya fishe mu tafi. Shi yasa Ubangiji ya ce wala tusaluna amma kanu ya'malu. Ku ba za a tambaye ku abin da suka aikata ba mutukar kun iya iyawa. Idan kana da bawa, kana da ƙarfi, ka yi ƙoƙari da ƙarfinka da hannunka, kana da iko amma ka gaza. In harshe ne Allah subhanahu wataala ya baka, ka yi ƙoƙari ka faɗa iya iyawarka amma ya gaza a karɓa. In ku a'a duk ba ka da wannan, kawai sai dai ka yi addu'a ka ji haushi a ranka. Ka yi addu'a ka ji haushi amma dai duk da haka ba wani abu da ya canza, to wannan sai a ce ba za a tambaye ka game da abin da suka aikata ba. Ka kuɓuta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da mu. Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Na'am. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa sayaqulu sufaha'u minan nasi, da sannu wawaye daga cikin mutane za su rinka cewa ma wallahu ma qiblatihim allati kanu alaiha, me yasa suka canja daga alƙiblar da suke kalla ta farko? Kul, fada musu ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lillahi al-mashriq wal maghrib, mahudar rana da mafaɗar rana gaba ɗaya ga Allah su. Ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim, Ubangiji yana shiryar ga wanda ya so zuwa tafarki madaidaici. Ya tabbata cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira a garin Madina akwai Yahudawa da yawa. Su kuma Yahudawa alƙiblarsu shine Baitul Muqaddis. Sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi cewa yanzu idan za a yi sallah a daina kallon Ka'aba, a koma ana kallon Baitul Muqaddis. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi watanni 16 yana kallon Baitul Muqaddis yana yin sallah. Daga nan ya rinka ɗaga hannu yana roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yana fatan a canja masa ya koma ainihin Ka'aba yana sallah. To wannan canja alƙibla da Annabi ya yi na wata 16, sai ainihin da suke da suna mushrikai suka rinka raɗe raɗe cewa ikon Allah kuma ya canja alƙibla, to me yasa kuma ya dana?
Da ana kallon can an dana duk abin nan nasa ma ya zama ke yau kaza, gobe kaza, jibi kaza kaza da sauran. Suka ce in gaske ne nisa ba a tabbata a guri ɗaya ba. Suka rinka kuna suka rinka kaza, sai Ubangiji ya ba mu labarin abin da suke tattaunawa, suke rayawa a cikin zuciyarsu, ya ce sayaqulu sufaha'u minan nas, da sannu wawaye daga cikin mutane za su faɗa. Shi as-sufaha jam'i ne, mufradinsa shine safi, wawa. Ko dai ka ɗauke shi wawa ko kuma ka ɗauke shi mai sauƙin hankali, ya danganta ga matakinsa. Wani za ka ga ba shi da hankalin, rashin hankalin ya fi hankalin yawa. Wani kuma sai ga akwai hankalin kaɗan amma ana ɗan kaucewa haka da sauransu. Wani yana da hankalin ma, yana da komai, amma ya iya tsara wa kansa abu shine wannan bai da shi. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya siffanta wannan matakin na ƙarshe a Nisa'i cewa wala tu'tu sufaha'a amwalakum, kada ku rinka ba wa masu raunin hankali a cikin dukiyoyinsu har sai kun ga hankali ya zo musu cewa za su iya tasarrufi da kansu a cikin dukiyarsu, sannan sai ku ba su su riƙe. Amma matuƙar kun san ba za su iya tasarrufin da ya dace ba, kar ku ba su wannan dukiya. Ina fata an gane. Amma a nan ana nufin wawa wanda yake wawa ɗin, domin har wawancinsa ya sa ba zai iya karɓar musulunci ya aiki da abin da yake ciki ba. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa musu wawaye. Sannan yadda za su kasance wawayen shine a lokacin da aka faɗa sai yaqulu sufaha'u minan nasi, ba su zo sun faɗa ba kuma suka zo suka faɗa ɗin. Ana ba da labarin da sannu za su ce kaza kuma suka zo suka ce ɗin. Ina fata an gane karatu. Kaga wannan yana tabbatar maka da me? Yana tabbatar maka da kasancewar su wawaye, yana tabbatar maka da wautar su. Sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce abin da yake gabas da abin da yake yamma gaba ɗaya na Allah ne. Saboda tahawilul qibla din an yi shi ne da umarnin Allah. Ka duk abin da aka yi shi da umarnin Allah kuma baka buƙatar ka tambaya me yasa aka yi, ko me yasa ba a dawo kaza ba, ko me yasa kaza. Kadai abin da mu'minai suke idan Allah da manzansa suka zartar da hukunci, an ya kulu sami'na wa ata'na. Kadai abin da suke faɗa ke, ba su da wani zaɓi, mun ji mun bi mun miƙa wuya. Wannan shine kadai abin da mu'minai suke. Musulunci ne ya faɗa, Ƙur'ani ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa, shi kenan an gama magana. Ba ma neman mai isa ba mai isa ba kawai.